الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق، وجعلنا الله من أهل السداد برحمتك يا أرحم الراحمين. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من قاف إلى قاف من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau zaman mu muna zama na 98 daidai. A jiya muna magana annal insanu huwa ainihin ruhihi. Shi mutum, abin da ake kira da mutum shine ainihin ruhihi wa mahiyatuhu la gairu. Abu biyu ne. Insanu, al-insanu huwa ainihin ruhin mutum shine mutum. Shine jiya muke magana ya hadimal jismi kam tashqa bi khidmatiha ata ɗalibar rifha mimma fihi husranun in haba ila ruhin wastakamil fada'ilha wa anta birruhi la bil jasdi insanun. Wato birruhi takunu insanu la bil jasdi. Gangan jiki sunan shi gangan jiki, ruhi sunan shi ruhi. To ruhi shine mutum, shine mahiyatuhu. Domin misalin riga ne da jiki. Innamal jasdu a zahiri, jiki shine a zahiri, arruhu kasobil malbusi. Domin ai ruhi ne ake sawa a cikin jiki yake zama mutum. Shine kullum aka jimce in an ce Harisu ya mutu, to ba halin ka ce ga Harisu, sai dai ka ce ga gawan Harisu, bi ma'ana ba ruhi kenan. Wannan shine. To wannan idrakin mahiyatu haƙiƙatul menene ruhin shi kuma amrun min Allah subhanahu wata'ala. Yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Kaga min amri rabbi, kaga min amri rabbi, qul ruhu min amri rabbi. Kaga falamma sawaituhu wa nafatuhu min ruhi faqa'ulahu sajidina. Kaga min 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 ya maimaita kansa. To abin da ake nufi a nan, la yudrikuha wa hiya ainihu fa idza arada Allahu lahu al-bulughul ma'rifati. Idan mutum ya san abin da ake nufi ya kai wasa fa ya rafa lahu hijabu an haqiqati ruhahu, an haqiqati ruhihi. To mutum zai iya gane menene ruhin. Ashe ruhi shine asalin, amma ana gane shi ne idrakan zauƙiyan wa kashfan ainiyan yaƙiniyan. Ana gane ruhi ne daga zauƙi da kashafi yaƙiniyan, kuma a riski ma auda a fiha, ka riski mai Allah ya sanya a cikin ulumu, ka riski abin da Allah ya sanya a cikin ruhu min al'ulumi wal asrar. Amma a yanzu muhtajibatun anhu, An tsare ka gabarinta, amma wa huwa ainuha, kuma ita ce ita. Sanin kashfin da ake samu a shiga, a shiga, a shiga. Kashfin da ake samu ka gane me ake nufi da ruhi. Shi ruhi safa'i ne. Idan kana magana, in kana son ka gane ilimi, ai a jikin mutum yake. Ilimi a jikin mutum yake. Watsakewansa ka gane Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, ai muta'alliqun bil arwahi ne, la bil jasdi. Shine safa'in, shine ma'arifan. To wannan gane irin kyautan da Allah ya maka daga wannan abubuwan da yake muta'alliqun bihi, dama yana tare da shi. Shi gangan jiki kan ai hoto ne, ƙarura ne. Amma wancan shi ne yake da asararu, shi yake da ulumu, shi yake da ma'arifa, shi yake da komi da komi da shi yake zuwa, kuma cikakken ma'arifansa yake da shi. Ruhi wanke shi ake yi. Kaga wa anta bir ruhi la bil jasdi insanu. Da ruhi kake mutum ba da gangan jiki ba. Ai sai a ce ilimi ya faɗi, ma'ana mai ilimi ya mutu. Arziki ya faɗi, ma'ana mai arziki ya faɗi. Kaga duk wani abu da aka siffanta shi bin ruhi ne, muta'alliqun bin ruhi ne, la bil jasdi.
Ya da jasad tunda an ce ya faɗi kaga
Ai duk ya ce kai mai arziki, ai mai arziki ya faɗi. Haka makarimul ahlaq ce mai ɗabi'a kaza ya faɗi, mai kaza ya faɗi, mai kaza ya faɗi. Zaka ga duk siffan yana ta'alluki da ruhi ne ba da gangan jiki ba. To kaga ashe ma'arifa zauƙan wa kashfan ainiyan zaka gane. To ashe ba da gangan jiki ba ne. Fa za a azamu shahidin alama qulna wa fi haqqihi. To wannan shine zaka duba haƙiƙan ainihin abin da ke tare da haƙƙin manzo Allah. Su maƙala Shehu radiyallahu anhu lil uluhiyyati mashhudatun. A cikin uluhiyya akwai abin gani li ghairillahi ta'ala, amma ya rabu kashi biyu. Isman muta'alliqahu al-uluhiyya mahada. Akwai yankin da yake rataye da uluhiyya tsantsa, la ta'alluqu fihi lil khalqi, babu rataya ga halitta. Kaga tsantsa ya rabu kashi biyu ne. Muta'alliqatul uluhiyya mahadan, kaga kaman jasdu da insanu, jasdu da ruhu nake nufi. Kaman jasdu da ruhu da yake yawancin lamarin Allah. Kaga yadda za ka gane abubuwan, ce mata ce za ta yi aure, sai ta ce ta yafe maka sadakin. Sai ce to ita waye? Ba ta isa ta yafe ba, saboda akwai haƙƙi na ruhi, akwai kuma haƙƙinta. Kaga biyu ne. Ta dai ba da kuɗin, in aka bata a sake dawowa da kuɗin a bata, ita ta ba da kuɗin, sai kuma a biya ta kuɗin sadakin, sai Allah ya ce to kin zauna lafiya. Amma ba ta isa ta ce ta yafe ba, saboda akwai haƙƙin Allah. Kaga mashhud kenan ligairin lahi kisman muta'alliqatul uluhiyyati mahdan la tu'alliqu fihi lil khalqi, wa qismun min al uluhiyyati muta'alliqahu al khalqu. Kaga rabo biyu. Yanzu misali sai aka ce an kashe mutum. In an ce an kashe mutum, to kaga akwai azumi, sai su masu gawan da za a yi jina, za a ce to ana neman haƙƙi, za su ba da raƙumi 100, sai aka ce duk an yafe duka, an yafe har azumi, Azumi ba nasu ba ne. Kaga kismin muta'alliqatul uluhiyya mahaba, wannan ba su da hannu a kai. Amma na yafewan ɗan uwansu, in sun ce sun yafe wannan yayi, amma ba sai su yafe na Allah ba. To irin wayannan mu'amalan zaka ga a jikin ɗan adam ne, amma kuma ba da haƙƙin kansa. Misali, sai ka mari kanka, sai ka ce me yasa ka mari kanka? Ya ci kawai ka ga dama ne, ka ga dama kai kanka. To in ka mari kanka, to akwai haƙƙi kuma na uluhiyya tsantsa a kanka, domin ba kai kanka ba. To irin wa'annan ahkam din, to shine ilimi yake nunawa, ka fitar da ainihin ilimi ka ga yadda abu yake. To wannan shine shi ake nufi da ma'arifa.
Shi ne ma akbar.
Eh, shi ake nufi. Kowane abu, duk wani abun da ka gani, za a gani gashi nan, amma an raba biyu ne. Ka je da naka wannan, to nan yana da haƙƙi, nan yana da haƙƙi. Wa qismun min al-uluhiyya muta'alliqun li haqqi tu'rafu tilka al-ma'ani, ana sanin wannan ma'ani al-ilahiyya bil khalqi, da halitta. Wa tu'rafu al-makhluqati, ana sanin abin halitta tilka al-ma'ani al-ilahiyya, kuma wannan ma'ani na ilahiyya. Wala budda, to babu makawa, li kulli kamilin, ga dukkan wanda yake kamili, min shuhudil amraini, ya dinga kallon abubuwan guda biyu, ya kalli wannan, ya kalli wannan.
Min shuhud al-amr. Shi ne kamilin
Ka eh shine cikakke, yawa ya kalle su guda biyu.
mai hankali. Alhamdulillah.
Wa min azami shawahidi, yana daga girman abin da yake shaida ne alama ma zukira fihi sallallahu alaihi wasallama, abin da muka faɗa qablan nubuwati, kafin annabtan manzala, min kauni ulumin nubu'ati war risalati wal kutub wal imani mawjudan. Kaga a nan zaka gane ashe komai yana ta'alliki da Annabi Muhammad tuntuni, tunda ma'arifan ta riga ta kare. Ashe kaga a ce ma kunta tadari mal kitabu walal imanu, wannan fa duk ana warware maka ne ka gane ba ma Annabi Muhammadu ba, kai ilimin ka tuntuni yana nan ne, domin yana nan ne muta'alliqun bil ruhi la bil jasadi.
Haka yake.
Ba bayyanan ka ba ne ya sa ilimin, a'a, da aka yi ka tukuna ruhin ya zo, ruhin kuma ya zo ne minallahi. Kaga walamma sawaituhu wa nafahatuhu min ruhi, min ruhi. Shi halittar ruhin ba an halicce shi da kai ba ne, a sai da aka yi ka tukunna, yinka ruhin yana nan.
Sannan
Ba lokacin da aka yi ka ba ne aka yi ruhin, a ruhin yana nan. Kaga min ruhi, to kaga can shi ne ya sake daidai da wannan maganan
ma yaf'alu bi wala bikum.
in attabi'u illa ma yuha ilayya. To wannan shine zai baka.
Ya ba da.
Kaga ya baka min ƙauna ulumin nubu'ati, wato ilimin na annabta, war risalata, ko min ƙauna ulumin nubuwati war risalati, da annabta, wal kutubi, da littattafai, wal iman, da imani, maujudan, tuntuni yana jikin Annabi Muhammadu tuntuni. Mugaddatun alaihi, an lulluɓe shi ne kawai, bi hijabin, da hijabi, ka halatin na'imin fi naumihi, kaman halin mai bacci cikin baccinsa.
Bi hijabin.
Yawa lokacin da ya farka shikenan.
Shikenan. An damar da
Dama baka ji wasbir nafsaka fi nafsika tadarru an hifatan wa tunil wasbir nafsaka fi wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa hifatan wa nuna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali wala takun.
fi nafsi tadarru'a.
To ai wannan shine in aka ɗauke shi a gafala, kaga istinqazi min al-naumi. Shi yasa in mutum ya zo ya ce ya zo karɓan ɗariƙa misali, sai a ce ya tashi daga baccin gafala. Da tuntuni me yasa bai karɓa ba? Saboda haka lokaci ya yi, saboda haka ya gane akwai wani alherin da da bai samu ba, kuma abin dama yana jikin shi.
Ya bar shi.
To amma sai ya tashi ka halatin na'im ne fi naumihi. Fa inna ulumahu, domin ilimansa, allati kana ya alamuha fil yaqazati, wanda ya sani a fili, mugaddatun alaifi waqatin naumi, ai an rufe shi lokacin bacci,
Haka yake lokacin.
Na hankalinsa a lokacin. To hatta izastai kaza, sai in ya farka, wa zala anhu hijaban naum, hijabun naumi ya kauce masa, ta allaqaha, sai ya rate da ita, wa waje da ha, sai ya same ta, lamta zalfi zati, ashe suna tare. Ina baccin da ka yi jiya da daddare? Ai dai baccin yana nan kuma yana jikinka yanzu. A yanzu haka bacci yana nan a jikinka. In ka kwanta kuma sai ka yi. To ina ka gan shi?
Haka yake. Zuwa yake kawai.
Zuwa yake. To kaga haka ne. To shi wancan hakan yake yadda yake ɗin nan, amma gashi nan kuna tare da shi, sai ka kuma ba gan shi ba, kuma ba ka ganin sa, kuma shi ne shi. Fa haza halu sallallahu alaihi wasallama min halqihi ila zamanin nubuwati. Wannan shine halin manzala sallallahu alaihi wasallama tuntuni, haka abin yake. Wassalam. Shehu Jani ya kawo waraka in mai neman waraka ya gane. Saboda haka Jawahirul Ma'ani yana fassaranta ɗabi'a ce ta Sayyidina Rasulullahi, yana kawo maka annabi ne kusa ka gane, amma saboda zurfin karatunsa da iliminsa, shi yasa ake masa hawan kawara, ake ganin cewa ba a gane ba, amma a siffan an gane. Wasu altu sai da Alil Harazim yake cewa na tambaye Shehu Tijjani radiyallahu anhu an kauli ta'ala da Ubangiji ce qul yatawaffakum malakal maut alladhi wukila bikum. Kaga wannan,
Malakul mauti.
Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Wane ne? Qul, ka gaya musu, yatawaffakum malakul mauti, mala'ika mutuwa ne yake kashe ku, alladhi wukila bikum, shi aka sa muku shi wakili, ko shine yake lura da ku. To kaga hatta idza jaa aduhumul maut tuwaffatuhum rusuluna wa hum la yufarriduna. Shin in mutum ya zo mutuwa, wannan karatun, duk lokacin da mutum ya zo mutuwa, mala'iku 1000 ake tura masa. Duk mutum ɗaya mala'ika 1000 ake tura masa. 500 mala'ikun rahama, 500 mala'ikun azaba. Kaga qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, ko? Sannan hatta idza jaa ahadukumul mautu, ka gani, tuwaffatuhum waffa rusuluna, ba rasuluna ba.
Haka yake.
Tuwaffatuhum rusuluna jam'i, ba rasuluna ba.
Haka yake.
Ba shi Jibril ma Azra'ilu ba, shi yana nan wajen karɓar rai, amma akwai a awanu mataimakansa.
A taimaka.
To 500 mala'ikun azaba, 500 mala'ikun rahama. In an zo sai an yi an tambaya yaya jiki ya bi ko ruhi, misali kamar haka.
La hawla wala quwwata.
Ya bi ra'ayin jiki ne ko ya bi ruhi ne? Ya gane ruhi. In mun ɗauke shi a wannan karatun, shi bin ruhi shine sanin ulumu da aiki da abin da ya zo da shi. Shi tsantsa ya zo ne a tsantsa, bai da bai da matsala.
Bai da matsala. Na ka samu haka.
Shi kuma jiki, shi dama tuntuni kamar shaƙi-shaƙi ne shi.
Ya bi. Shi ne aka sa ƙasa ba.
Shi ne ƙasa da ƙasa aka yi shi.
Sai bi shi.
Kaga ƙul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. To idan aka raba, in aka zo mala'ikun suka yi jayayya, wannan ku za ku ɗauki ransa ko mu za mu ɗauka? A mu za mu ɗauki ransa. Me dalili? Saboda kaza da kaza da kaza. A'a, wayannan za su ɗauki rai. Me dalili? Saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Sai a ce to shikenan, an bar wa mala'ikun rahama su ɗauki ran saboda rinjaye. Kaman abin da ya faru a zamanin Sayyidina Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallama. Yawa, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzo Allah yake faɗan mutuwan, akwai mutum ɗaya da ya kashe mutane 99. Wannan manzo Allah ya faɗa ya kashe mutane 99. Da ya kashe mutane 99, sai ya tashi ya ce to bari ya je wajen wani abidi mai bautan Allah. Da ya je sai ya tambaye shi, shi ne ya kashe mutane 99, yaya za a yi Allah ya gafarta masa? To abidi daban, malami daban. Bauta, in kana ibada baka san abin da kake yi ba, ka yi ta kwananka, wani yana zaune zai karanta wani sirri guda ɗaya ya ninka kwanakin, saboda ai baka yi tambaya ba, sai da ilimi. In ba ilimi a laƙana maka, in ba a laƙana maka ba, kai dan kanka sunansa rushewa.
Shi ne mai wancan suna abidi.
Ayi abidi kenan. To da ya je sai ya ce kai, da ya kwatance sai ga ina Allah ba zai gafarta masa ba, sai ya karasa da shi ya cika darin. Da ya dawo sai ya ce tunda Allah ba zai gafarta masa ba, kawai shi ma tafi lahiran. Da ya dawo sai ya sake neman ina zai je ya samu mutumin da za a shigar da shi rahama ga zunubin da ya yi. Sai ya samu malami. Da ya samu malami, sai malamin ya ce to ka fita daga garin da kake, ka koma gari kaza, domin garinka zunubi ya yi yawa ne, amma ka fita daga wannan garin ka koma wani gari. In ka koma wancan garin, Allah zai yafe maka zunubin, ka je ka tuba a can. To da ya tashi fita daga garin, ya zo yana nufin ya koma wancan garin, sai ya raba tsakiyar hanya, kafarsa ɗaya tana can, kafa ɗaya tana nan. Sai mala'iku mutuwa suka zo masa. To fatun rusul na kenan. Da mala'iku suka zo, sai suka zo za su ɗauki ransa. Wanda suka fara zuwa mala'ikun azaba, sai suka ce su za su ɗauki ransa. Sai mala'ikun rama suka zo suka ce su za su ɗauki ransa. Mutumin nan bai taɓa yin aikin alhairi ba, in ji manzo Allah, bai taɓa yin aikin alhairi ba sai yanzu. Sai suka ce to ai rashin aikin alhairinsa da bai yi ba, yanzu ya gudo ne don yi aikin alhairin. Sai suka mala'ikun rahama suka ce su da su ɗauki rai, mala'ikun azaba suka ce su da su ɗauki ransa. Sai aka yi jayayya a tsakani. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce a umarci ƙasan, ƙafarsa ta fi yawa a ƙafansa na baya, ƙasan zunubin, ƙafansa na ƙasan alherin ya shiga da kyakkyawan niyya ne. Sai Allah ya sa a ja ƙafan, a ja ƙasan ta kai shibrin taƙi guda.
Ta alheri ta rahama.
Eh, saboda manufansa. Sai aka ce ya wuce, sai aka ce to mala'iku rahama su ɗauki rai abubuwansa. Wannan ya zo cikin Riyadus Salihin ma. To kaga yadda ake yi kenan wajen ɗaukan ran. To in aka zo ɗaukan ran, abin da za a yi, to za a jinkirta masa ne. Ana jan ran yana hutawa, ana jan ran yana hutawa, ana jan ran yana hutawa. Su ne na shiɗat. Idan kuma na wanda ya ji jiki ne, shi kuma ana fusgar ran ne sai ya zo maƙogwaro, sai a sake shi, sai ya koma. Wato komawan kamar yanzu aka fara, sai an wujijjiga shi. Su ne nazi'at. Shi ne wannan nazi'ati garkan, wannan shiɗati na shiɗan. To yadda mala'ikun suke zuwa kenan. Amma kowane mutum ɗaya za a ɗauki ransa, ko da jinjiri ne, to mala'iku 1000 ne suke zuwa kansa.
Saboda muhimmancin wannan rai.
Saboda muhimmancin ruwa, saboda rai. Mala'iku 1000 ne. 500 ga yadda suke, 500 kuma ga yadda suke. Sai an zo, ba wai an yarda da kai, sai dai a zo a ga babu abun, shine alkawarin.
To wannan shi yasa shi kansa ana wuce shi. Akwai matakin Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Ka gani? Wancan ɗin kaga qul yatawaffakum malakul mautin lazi wukila bikum. Kaga wannan mutuwar mala'ika, mala'ika ne yake ɗaukar ranka wannan, amma malakal mautin lazi wukila bikum. To wannan kuma amma shi ma sunansa wakilin Allah a wajen aiki, kuma wakilin nan wakilin Annabi Muhammadu ne. Babu wani mala'ikan da zai ɗauki rai Annabi Muhammadu ba bai sa hannu ba, yiwuwa, domin ofisoshin na Annabi ne, na Annabi Muhammadu ne. To kaga ta inda yawancin mutane hijabi ya shige su kenan, suka kasa gane waye a gurin. Amma annabi bai yadda ba, ba wanda ya ɗauka, ba wanda ya ɗauka. Gashi umarnin daga Allah dai, amma daga Allah kuma second person manzan Allah ne, manzan Allah ne. To Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha. Akwai kuma ran da Ubangiji ne yake ɗauka da kansa, ba hannun mala'iku. To wannan sirrin shine zaka ji sufaye suke faɗa, assalamu alaika ya Rasulallah. Wannan sirrin assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah, wannan sirrin na assalamu alaika ya Rasulallah, to da shi ne mala'ika mutuwa bayi da hannu kuma a kanka. In wannan sirrin kullun 100 kake karantawa, assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah, so 100, to mala'ikan mutuwa bayi da hannu a kanka. Rabbul izzati ne zai ɗauki ranka da hannunsa da zatinsa bi ƙudrati. Shine Abu Hassan Shazili yake cewa wata walla qabda arwahina biyadika, Ubangiji ka jibanci ɗaukan ranmu da kanka. Wa hul bainana wa baina garika, ka tsare kar ka sa wani shiga. Wa hul bainana wa baina garika. Kai, ku yi magana wa yaran nan mana.
Yaran ne sun abin nan. Fa ajaba.
Wa hul bainana wa baina gairika, ka shiga tsakaninmu da waninka, kar ka bar wani ya taɓa mu. To wannan shine sirrin assalamu alaika ya Rasulallah.
Mu ci gaba da yi kenan kuma
Ai dama.
saboda neman izinin nan shi ya.
Ma'azun fa jabar radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani ya amsa, kala ya ce, ilam, ka sani, anna Allah ta'ala huwa al-qabir lil arwahi asalan wa ainan.
Gashi.
Shine anna Allah, shi Allah ta'ala, huwa al-qabidu lil arwahi, shine ke karɓan ruhi aslan wa ainan, gaba ɗaya kuma ƙuru-ƙuru. Haka ne. Wa wala zalika Azra'il alayhi salam sajjafan, sai aka sa Azra'ilu ya zamo ma'aikaci ne, an rufe shi da shi.
Gashi ka.
Wasu suturan kuma sutura ne hukumiyan, hukunci ne, gadda biha sarfi ƙudrati, an lulluɓe tasarifin ƙudurar Ubangiji ne.
Sai aka ambaci kawai mala'ika.
Sai aka ce mala'ikan mutuwa. Fa inna sirrul qadari qudrati, shi sirrin ƙudura, alladhi huwa ainul aini, wanda shine shi, la yazharu subhanahu wata'ala li ahadin, Allah baya bayyana shi wa kowa zuhuran ainiyan. Yanzu misali, duk wanda yake da ƙaramin hankali ma ai ya san Buhari ne kawai ya ƙi yadda maganan kuɗi.
Shi yasa ma suka dinga zagin sa.
To wanda ya ɗan gane kenan, wanda bai gane ba kuma shugaban banki da tsitsi ne ma, ko ba haka ba ne?
Eh.
To amma in ya ce ayi dole ne, in ya ce a'a shi kenan. To ai haka ne sirrin ƙudura kenan.
Ga shi ya ce da 200.
Na?
Yau ya ce da 200.
Ok.
Ya yi magana da safe.
Ok.
Ya yarda 200 ta dawo zuwa 10 ga watan April.
Ok.
Amma 500 da 1,000 ba ta tafi kenan.
Ok.
Ok. In duk wanda zai baka kuɗi sai dai 200.
Ya ce Central Bank ɗin masu dawo da 200 da suka karɓa.
Ok.
Su dawo ta yi yawo a cikin jama'a zuwa kwana 60. 10 ga watan April.
To kaga an huta. An kashe wata wuta.
An rage.
An rage.
Ai hikima ce, kuma haka hukuncin Ubangiji yake. Akwai manufa, akwai abin da ake nufi.
An ce yayi dogon bayani.
Ai ya wancan ɗin sun fi girma ne, saboda haka ya san an tara su ne, yaƙin da ake yi ai a kansu ne. Saboda haka ba za a ajiye 200 a hannun 'yan duniya kamar yadda za a ajiye dubu dubu da ɗari biyar biyar ba. To in aka ga wannan kuma hankalinsu ba zai kai su ajiye dubu, ba za su ajiye 200 ba, duk na talakawa ne. To amma kuma duk za a yi ta tsinewa haka haka kuma za a yi ta yi, amma mu ba za mu tsine ba.
Za ta dawo kuma a kan. A ba.
Saboda ya kamata a ce mun fahimci Allah.
Ai ƙwarai da gaske.
Mun san mu ma da laifinmu. Mun san da laifinmu, akwai abubuwan da ake nufi. Ko ba komai wata kofi tunatul la tusiban alladhina zalamu minkum khassa.
Sadakallahu.
Nawa ne mutanen da suke iya fitar da zakka a cikin wanda suka ɓoye?
Wallahi malam. Malam, wani fa aka ce kuɗi.
Allah zai bari? Ba zai bari ba. Kuma in bala'in ya fantsamu a gidan da ya fantsamu, duk gidan da ya kama gobara to makwabtansa ma sai sun yi da gaske.
Wani mutum ya mun magana ana gobe za a rufe abun wata Juma'a kafin a ɗaga ɗin nan.
Eh.
Naira miliyan 35 ne a ƙarƙashin gadon shi.
Ka ji ko Alhaji?
Ba wanda ya sani sai ranar na ce mar to kawo a je banki. Ya ɗauko ta daga ƙauyensu. Ko in ka gan shi ko a 200 ba za ka siye shi ba.
Kuɗi.
Yana da naira miliyan
To irin wannan, to yaya zai iya fitar da zakka?
Babu.
Ba sa fitar da zakka.
To ya wannan abun za a ce wayo ne ko kuma shi kuma Allah ya faɗa. Wala tahsibanna alladhina yabhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum. Kar ka yi zaton abin da na baka, ma atahumullahu min fadlihi, kar ka yi zaton na ce ka yi ka ɓoye ya zama alheri ne gare ka, bal huwa sharrun lakum, bal huwa sharrun lakum sai ya ɗauwa kuna ma bahilu bihi, zan ɗanɗana muku kuɗa da abin da kuka yi ruwa.
Haka yi. Ga shi kuma ga yi a yi laifinsu bai ta shafi.
Kowa ya shafa mutum shi kaɗai.
Ya ka ɗauki miliyan 30
Allah ya wa yake magana miliyan 30 ga masu miliyan 100 nawa kuɗin ya lalace, ya zamo gari haka ana tattakawa. Kuma an yi ne dan al'umma, kuma an riƙe, kuma duk wanda ya ɓoye dubu dubin yake ɓoyewa, ba ɗari biyar biyar ba.
ba ɗari biyu ba.
Shi yasa yana da manufa, akwai abin da Allah ya sanar da shi, saboda shi wakilin Allah ne ai.
Haka yi.
Da ya ta tsine mar amma kuma a banza.
A banza a yi.
Allah ya kiyaye. Ya kamata mutanen su kansu su lura da in aka duba abin sai a duba shin wani abu ne muna cikin bala'in ba ciki ba, amma kuma ai an ja mana ne, an ja mana ne. Mu ma da wai na lumu zamanuna wal aibu fina wa mali zamanuna aibun siwana. Muna zargin zamaninmu kuma aibin a cikinmu yake. Wa mali zamanuna aibun, zamanin yana nan daidai yake tafiya, mu ne muke da illa.
Mm.
Amma ba za a yadda ba, amma rashin yadda kuma ba zai hana mu faɗa ba.
Gaskiya.
Ba zai hana mu faɗa ba. Kuma kowa aka ta ya ce abin sai addu'a, in aka ce sai addu'an kuma ya yi shiru kenan ya gama. Sai addu'a, a yi addu'an wasu su yi addu'an kenan, shi ban da shi.
Nan ma dai kaga matsala ce.
Addu'a aikin ai abubuwan yadda suke gudana kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Na'am.
Fa inna.
Kaga la zuru subhanahu wa ta'ala ahadi zuhuran wa inna ma yazharu ilman. Ka gani ko? Da ilimi ake ganewa subhanahu wa ta'ala, mugadda bin sajjafil hikimati, kuma an lulluɓe shi da hikima. Duk an lulluɓe shi da hikima. Kuma hakan in ka lura, to ya za a yi ka zo ka kama police ka wanka marmari a ce ka da shi ba kuke yi? Sai aka ce yana da hula a kansa na sarki, saboda haka ba shi kamara ba, inspector general kamara yana ya ce wallahi tallahi ni ba shi na mara ba.
Baka isa ba, shi kamara saboda ka saba ne. To wannan ba hikima ba ne, ba sutura ba ne?
Wallahi sutura ce. Ita ɗin ce kuma wadda ba ta.
Kuma shi ɗin ne, saboda ma'aikacinsa ne. Wannan shi ake nufi. To haka sajjafan kenan. Fa huwa qabil lil arwahi batinan, Ubangiji shine mai karɓar rai a baɗini, wa qudratan sarfan, ƙudura kuma tsantsa, wa huwa al-muwalli lil azra'ilu, sai jibantar da azra'ilu qabdaha, karɓar rai din, zahiran a zahiri, suturan hakimiyan, an yi masu sutura ne a hukunce. Wa qarrafa hadha sutur an fi ba'd al ashhasi, wasu an ware musu suna ganewa. Fi ba'd al ashhasi, wasu an ware musu yadda ake ɗaukar ran. Fi ba'd al ashhasi, cikin wasu, fadalan minhu wujudan, wannan Allah ne ya ga dama, wa jaudan, da kyautata, wa itisasan, da kiyayewa, lima sha'a, ga wanda ya so, min haisu la hajara alai fi umumil ilaqati, wanda ba tsare masa ba cikin dukkan wani abu. Yana gani zai ga azra'ilu ne yake ɗaukar ran, amma kuma Allah ne yake ɗauka. Kaga Allahu ya tawaffal anfusu hina mautiha, amma kuma qul ya tawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum ne. Suturan kenan. To yaya mutumin da baka je hannun irin wa'innan malamai ba, ya za ka yi ka gane?
Illa ta bi sunan wani waƙa.
Sai ka ce an yi karo. Allah a wani gurin an ce Allah ne yake ɗauka, a wani gurin an ce Azra'ilu ne. Ka da ku. Eh, ka da ku. Eh, wajen gurin da aka sake makale abin, aka makale abin kuma hannu aka ce maka, ba ce maka ko ina an ce maka Annabi Muhammadu ba ne, amma shi kuma tanunsa ne komai yake yiwuwa.
Sai aka ce maka Allahu. Nan kuma ai babban wahala ba sa ganewa ma.
Ya za a yi a gane?
Ana ganin sa mutum.
Ai ba za a gane ba, ai ba za a gane ba saboda sirrin da ke ciki. Ai suturul, yanzu misali ana zuwa makaranta, kai ba ana zuwa neman arziki, ai raka wasu ake yi. Ai in an gaya maka an ce rakiya kai, ba za ka je ba. Haka ne. Ai duk wani abu za ka ga an raka ni, rakiya ake. Ai masu samun abun ba su suka fi yawa ba, kaɗan ne. Wanda raka shi aka yi, aka je aka ɗebe mara kewa, aka taimake shi, ya yi ƙoƙari ya tara karatun, ya yi ta ƙarawa da waɗansu ma, ko neman arzikin ne haka ne, sai an yi sai a dawo gida ka ce tare muka je karatu, haka kaza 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 tare, amma shi aka raka, amma baka sani ba.
Aka yawa kana ga shi kaɗai.
Saboda inda an sake ka an ce ka je ka raka shi, ya je ya gare ka ce aikin banza kawai kai kenan, ba za ka samu komi ba sai wani. Duk Ubangiji a ko menene, a ko me, a ko menene haka abin yake.
Wato a dukiya ma akwai, a ilimi ma akwai. Ga ma 'yan siyasa, a siyasa yiwu amma mutum ɗaya za kaga rakiyan ne.
A ko menene mutum ɗaya ne za a zaɓa yanzu. A'a, kuma a yi ta ƙoƙari, in aka zo ana kashe kuɗi, wancan ma na kashe kuɗi, eh, wancan na kashe kuɗi, wannan na kashe kuɗi, don ya tara ba ba shi dama ba.
Eh, wani ma ba rayuwarsa zai bayar ba. Eh,
To saboda haka shi ma yana neman sai ya ci, wannan ma yana ɗaya ne mijin. Sai an zo ƙarshe sai a gane, a gane, a gane wanda dai su mai suma, wanda zai warware warware. To duk wannan haka tsarin Ubangiji yake.
mun gode.
Saboda in ba ya hakan ba, wasu ba za su ba da haƙƙin da ke hannunsu ba, ba za su saka ba. Sai ce in sun gane, ce wallahi tallahi ba su ba, saboda ɗan adam yana da aladdul hisami ne. Eh, aladdul hisam ne shi ya
Me yawan faɗa da wasu ma ƙaddara ne.
yi mursisi a yi dan da shi ba wani abu ba ne. Allah ya kiyaye. Ai in ka duba wani abun ka kalla kawai dai ka shiru. Shi yasa ba duk wani abu ne na sirrin Allah in ka gani zaka gane ka faɗa ba, sai dai ka shiru ka ƙyale mutane. Saboda in ka faɗa aka gane, to ai ba za yi ba, ba za a yi abin ba. Eh, ba za a yi ba.
Yanzu malam, tafiyar nan da ake yi yanzu bai kamata ka riƙa wayarwa mutane kai ba don kar su kawai kai shiru abinka.
A'a, ina akwai abubuwan da za a gane. A to kuma wanda aka iya gano ruwan ma, ai akwai wani abu mun taɓa yi, In baba ya tashi yana wani wasu maganganu wani lokaci ya faɗa bai faɗa ba, sai nace masa, "Baba, da Allah da ne ka daina faɗa." Ya ce duk wanda na faɗa bai kai ya sani ba a gurin zai manci.
Haka kuma wallahi.
Ba ma za ka ji abin ba, duk abin da ake faɗan ba za ka gane ba. Ai wanda ya yi idraki ya ɗan gane wani abu, to shine zai ɗan bi channel ɗin ya gane me.
Eh, Haka yake wallahi.
Ai haka ne. Yanzu misali ni kaga kaman ball, har gobe ban san yadda ball take ba wallahi. Duk kallon da nake mata kawai shirme nake. Ni da na ɗauka number 3 shine haka, eh wallahi har yanzu kuma ban santa ba saboda ban bi hanyar ba.
Ba ka bi ba ɗin ai lokaci ya ƙure ba ka bi ba ka da ita.
To kuma gashi ai ta gama duniya, yara kuma sun santa.
Kuma yanzu
To amma kuma ni ban sani ba har yanzu wallahi. In na ga ana bugawa kawai, na ga ana bugawa, in an ci an ci, ba ci ba ba ci ba, shikenan kawai.
Malam, wani ya zo rana ya ce, malam, na ce, "Ina jin ka." Yau ga ɗan ƙwallo shi kaɗai ya musuluntar da mutum dubu kaza. Na ce a ina? Wai an yi bol ɗin a nan wajen Saudiyan nan aka yi.
Ai gaskiya ne.
Wai in za a yi sallah za a yi a wurin ma aka yi sallah ana mu ana gaya mu ana.
A haka ne. Eh, a gaskiya ba a taɓa yin ba a taɓa yin abin da ya kai hakan ba, gaskiya ne.
Malam ba gashi nan ba, eh. Ai ya zo yana malam ka bar mu ko mu je mu yi bol, na ce a'a ni dai
A wannan ya dama za su yi rakiya, za su yi rakiya kuma an yin ba a taɓa samun haka ba.
Ai ƙwarai da ya ce a filin ma aka yi Juma'a.
An shirya ne za a zo a yi wani abu na fasikanci, aka kashe kuɗin da ba taɓa kashewa ba a duniya.
A filin bol ɗin. Oh,
Kuma duwalul arab ne sun yi niyan su shigo musu da maɗigo da auren jinsi da komi da komi. Duk dokan da suka samu sun ɗauka, sai da suka ɗauka sai annabi ya yi tasiri kuma. Wai wannan shine abin da ya faru. To da aka zo, alhamdulillah, kasan Allah. E wai Fir'auna sai ya kashe Musa, sai aka turo shi gidansa ya zo ya raine shi. To haka aka yi. Sai da suka gama takin dukkan abin da suka tsara, an yadda an yi komi din.
Suka ce sun yarda ɗin.
Sun yadda. Sai da aka zo shiga, sai su kuma suka kawo ƙa'idar su. Ƙa'idan ya kai kuma ba yadda za a yi a canza a lokacin.
That minute.
Lokaci ya kai.
Allahu Akbar.
Wasu suka ji kamar su mutu, kuma ba halin a shigo musu da wannan abun. Daga nan kuma aka buɗe da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ma haka hotel din, amin, wajen ƙwallon an samu mutanen da suka musulunta wanda ba a san da musulunci ba, a san da wannan.
Don filin mai yadin mai daɗin.
Kuma hikima ce ta Allah, haka kuma Allah ya yi, kuma an yi abubuwan gaskiya ne.
Wallahi ya zo yana gaya na ce ma ina encourage na murna, na ce a ai ball ne, na ce ai Allah yana shiryar da al'amarinsa inda ba a tunani.
Gaskiya ne. A Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu nasara.
Amin. Amin.
Fa ya tawalla qabd al-arwahim bi yadihi duna tawalliyati azra'ilu. Allah yana karɓar ran biyadihi ba na jibantan azra'ilu ba. Wala yalzamu min haza, babu abin da yake lizimta daga wannan, an yakuna alladhi tawalla subhanahu wata'ala qabla ruhahu duna tawliyati azra'ilu alayhi salam afdalu man tawalla qabla ruhu azra'ilu. Wato wala yalzamu, baya lizimta min haza daga wannan, an yakuna alladhi tawalla, wanda Allah ya jibanci lamarin karɓar ruhinsa, a ce ya koma baya da na azra'ilu, afdalu mimman tawalla, kaman fiye da wanda Jibril azra'ilun ya karɓa. Fa inna hazi maziyatun, wannan maziya ce kawai, e ƙarin maziya ce.
Yeah.
Wala taktadi maziyatun afdaliyatun. Maziya akwai wani kyauta ne da aka ƙara, shine na karɓan Ubangiji. Wal maziyatu la tahtassu bil fadili, shi kuma maziya bata keɓanta da dan an fi, amma dai koya dai akwai dai ƙari. Dan al-afdal bil fadili duna al mafduli fi kulli shay'in, ba kowane abu ne maziya take fin. Kama a ce manzala yana zaune, shedan yana zuwa. Abubakar yana zaune, shedan yana zuwa. Amma in Umar yana gurin bai, shedan bai isa ya zo ba.
Kaji wannan shine maziya.
Yin shi ne maziya. To ka kuma ai Umaru bai kai Abubakar ba balle ya fi shi.
Bayan da kusa tsakanin akwai.
To yawa, to wannan maziya ne. To shine suke faɗan Karɓar ran azra'ilun da karɓar ran rabbul izzati maziya ce akan wancan, amma bata keɓancewa ce bil fadili dunal mafduli ba fi kulli shay'in wa fi kulli martabatin, kama nashiru ilaiha fi ma yati. Za mu maka ishara. Suma naqulu innal haqqa, Ubangiji la hajara alaihi, babu abin da ya tsare shi, kama qaddamna. Yaf'alu fi mulkihi, Ubangiji yana aikatawa cikin mulkinsa, wata tasarrufihi, da tasarrufinsa, ma ya sha'u, abin da ya so, sawa'an kana fi umumul habari wal itlaqi, ya kasancewa cikin umumul habari ne wal itlaqi. Fa yuhassisu bi munaqabati umumul habari, sai a keɓance shi da munaqaba na umumul habari, man yasha'u min halqihi, wanda ya so daga cikin halittansa. Law kana fi hususil habari, da zai kasance cikin keɓantuwar labari, wa huwa zahiri, zai zamo zahiri. Fainal mazaya, shi abin da yake nufi da mazaya, ya tasallahu biha alfadilu, Ubangiji yana keɓance alfadilu fi kulli martabatin, a kowace martaba. Wa qad ya tassu biha almafdulu, kuma ana keɓance almafdulu, wanda aka fi ba'adil maratibi, cikin waɗansu martaba. Fa kasabata anhu sallallahu alaihi wasallama, ya inganta faɗin manzo Allah da ya ce, qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, inna lillahi ibadan, akwai waɗansu bayi, ka gani, laisu bi anbiya'in, ba annabawa ba ne, wala shuhada'in, kuma ba shahidai ba ne, ya gabi ɗin nabiyina wa shuhada'i, amma annabawa suna cewa ina ma su ne, shahidai ma suna cewa ina ma su ne, limakanihim min Allah azza wa jal, saboda matsayin da suke da shi a wajen Ubangiji.
Saboda
Ka gani, wana ani bihi, muna nufin yawmal qiyamati, ran tashin kiyama. Faqad bana laka, wannan ya bayyana a wajenka kenan. Alhamdulillah rabbil alamin. Annal maziyata, shi maziya, ya hatassallahu bihi al-mafdulu duna al-fadili. Ka gani, ana keɓance mafduli, wanda aka fi shi, duna al-fadili, amma kuma wanda ya fi shi bai da abin. Ai annabawa sun fi mu, shuhada'u sun fi mu, to amma kuma gashi nan zakirai su suke da wannan.
Ƙwarai da gaske. Haka yake. Su suke da wannan.
Sannan masu zama suna karanta zikiri, wazifa, ana suna daga cikin wannan. Ya gabi duhumul anbiya'u wa shuhada'u, annabawa suna cewa ina ma su ne, shahidai ma suna cewa ina ma su ne. Eh, shine wani balarabe ya ce, sifhun lana ya Rasulallah, ka bani siffan su mana ya manzo Allah. Fajassal arabiyu bayna yadin rasuli, ya durkusa a gaban manzo Allah, ya ce ba ni siffan su mana ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce, hum qaumun min biladi shatta, su ne mutanen da suka zo daga gari daban-daban, kamar tafiyar maulidin nan na shau, kamar yadda aka zo mana maulidi nan. Qaumun min biladi shatta wa min qabilati shatta, kabilansu daban, garinsu daban, yajtami'una ala zikrillahi, amma duk sun haɗu suna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce su ne, ya ce su ne. Eh, ka gani, wannan suna nan fita ta zillillahi ne. Inna lillahi ibadan laysu bi anbiya'in wala shuhada'i, yagabiduhum annabiyuna wa shuhada limakani min Allah azza wa jalla. Ka gani, haisu kana nabiyuna ala jalalati qadarihim. To yaya kaga duk da annabawa ga matsayinsu, wa shufufu rutubatihim, ga martabobi daban-daban, min haisu ta gurin da anna zununa la tataraqaha, ga ulwan, ba yadda ake zaton ta ina za a samu wani abun da su ce suna nema a wajen wani kuma. Ya tamannauna inda lahi makaman, amma da haka suna neman wani makami man la yakunu nisbatu ilaihim, wanda su kuma ba su kai su ba, suna ganin matsayinsu, wanda su annabawa ne, amma kuma suna ganin ga wa'inda suke da waɗansu abubuwan da su kuma ba su da shi. Kaga ai shine wannan. Hatta nuqudata qalamin fi baharin, ko da a ce digon Digon rubutun alƙalaminsu ko ɗigo ɗaya ba su kai ba. Fi baharin, a cikin kogi wanda ɗulu alfu alfin amin, a ce ya kai kogin yana da tsawon baharin ya kai ruwan kogin ya kai tafiyan mil miliyan, wa arduhu kazalika wa umquhu kazalika, ya kai haka na annabawan ne, amma kuma gashi na suna ganin wani abu bin nisbati ila uluwa maqamihim wa kashfu sirri hadhihi, kuma an cire musu sirrin wannan abun ne. Alhikayatu min haisu anna hadhihi almaziyatu lam yaqa li akabirin nabiyina, amma kuma gashi nan annabawa kuma ba su samu wannan ba, li uluwi maqamihim, saboda girman makamin su, an ta dalili misal hadhihi, su kusanto da wannan. Fa inna haula magabutina, wannan an lulluɓe su ne bi manzilatul adfali, kamar yara fi hijar alhaqi, yara kasan yara ana jin tausayin sa, suna kusa da Allah. Yuladifuhum bi anwa'i tafi, Allah zai dinga yi mana haka. Mu ba annabawa ba ne, mu ba komai ba ne, amma ga mu nan kuma a wajen Allah. Yuladifuhum, Allah yana muladafa bi anwa'i tafi, duk wani tsaraba za a baka, ga lemu, ga minti, ga nama, ga mene, ko me za a dinga baka. Amma annabawan kuma sun kalli wannan. Li adami daqatihim li haml al-abai al-hadarat al-ilahiyya, su kuma ba su isa su matso gurin ba, saboda wa'inda suke da wannan kujerun matsayin yara ne wanda ake musu wannan abun. Su kuma in suka matso gurin, to jalalan kadarin ba za su iya ɗauka ba.
Na wa'innan
Na wa'innan yaran da aka kewaye irinmu masu wannan zikirin.
Wanda aka ba su maziya.
Maziyar ce.
Mun gode.
In ka matso za ka koma, ba za ka iya ɗauka ba. Amma kuma Allah kai, Allah Allah ne. Allahu akbar.
Mun gode maka. Alhamdulillah.
Bima ya tajalla bihi, saboda in Allah ya musu tajalli, kasan su za su zo ne a matsayin keke da keke dai.
Yan gaba.
In ka zo sai ka kai level ɗin da za ka iya ɗauka ka zo. Ba za ka iya zuwa ba. Fi zalika lokaci, a wannan lokacin, kama kala subhanahu wata'ala, shine Ubangiji ce cewa wataran nasu sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadida. Ka gani, wataran nasu sukara wa ma hum bisukara, zaka ga mutane suna maye kaman sun sha, amma kuma ba maye suke ba, walakin azaballahi shadida. Falamma azamal mawqi'a, lokacin da guri ya kankama, fi hadha tajalli allazi la daqata lil arwahi, wanda babu wani wanda zai iya yin wani abu, li yuladifa sigari ahbabi, to a lokacin su kuma ƙananan yaran, ai kaga su suna ƙarƙashin inuwa al'arshi ne.
Haka yake.
To inuwa kai, wallahi ni kaina ban fahimci wannan ba sai yau.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi ban fahimta ba sai yau. Na gane duk sauran, amma yanzu ne na gane, yanzu kuma fahimtar ya zo mu.
Allah ƙara fahimta.
To kaga wannan shine buɗuwan, kuma shine ma'arifa.
Ci gaba.
Na gane. Allah akbar, Allah akbar. Wato dai ka yi aikin, ka fasaranta shi ya fi so dubu, ka kawo shi a rubuce, amma yau ne yanzu nan ne ma na fahimci me Allah yake nufi da wannan.
Wajen yulaɗifil sigarin adfal ga sigar na.
Yuladifil atfal kasigar. Ai abin da manzo Allah ya ce
Sallallahu alaihi wasallam.
ranar tashin kiyama, yunsabul manabiri, haka ya ce, yawmal qiyamati, za a sa mimbari ranar tashin kiyama, tatal arshi ne, a ƙarƙashin al'arshi ne wannan. Waye ƙulul anbiya wa shuhada, annabawa da shaida su suwaye wannan? Ashe wato su wa'innan maziyan da ake nufi shine a lokacin ai yara ne, saboda zakirai ne ai masu yawan su ne sahu bakwai ɗin nan, sab'atun fi zillillahi wa la zilla illa zillahu ɗin nan, imamun adilun, shabun na shafi ibadatullahi, Rajulun da atu imratu zatul mansibi wal jamali fa qala inni akhafu Allah, al mutahabbani fillahi. Wannan ai kaga duk ba annabta a ciki.
Duk babu.
To ashe dukkan wa'annan a matsayin yara ne, sun yi iya ijtihadin su ne suka zo wajen Allah, aka sa su a ƙarƙashin al'arshin. Masu rajulun da Allah, rajulun da atu imra'atun zatil mansibi wal jamal fa qala inni akhafu Allah, rajulun zakara Allah haliyan fa fadat aynahu. Haka wayannan sausaun to su ne a ƙarƙashin. To ashe abin da ake nufi ai dukansu ba annabi. To amma annaba su waye wayannan yan gata? Kamar haka ne, su waye yan gata? Ba su sha rana ba. To amma kuma gashi nan an ɗimauta, ana ɗimauce, amma wannan Allah ya tara su waje ɗaya. Da ya tara su waje ɗaya, ba wanda ya isa ya zo gurin, saboda kowa ya yi hankali. Ba wanda ya isa ya zo gurin, kowa wannan wanda suka kai matsayin hankalin sun kai, babu wanda ya isa. Annabawan za ce waye zai zo waje kaza, waye zai zo waje kaza, waye zai zo waje kaza, waye, duka ba wanda zai iya zuwa. Annabi Muhammadu shi kadai ne zai iya faɗuwa ya yi sujudi ya zo. To ashe wannan mulaɗafan shine asalin yara ne a gaban Rabbul Izzati, shine su ne a gaban haƙu Ubangiji kenan. To wannan mulaɗafan da za a yi shine maziyar da aka yi musu, an musu maziya ne. Ga annabawan sun fi su komai, su ne za su faɗi komai a kansu, amma kuma su ne a lokacin suke cikin wannan kuma nasaran.
Na fahimta.
Kaga to wannan shine.
Na fahimta.
To kaga ayi falamma azumal mawqi'a fi hadha tajalli allazi la taqata lil arwahi li yuladifa sigari ahbabihi. To Ubangiji sai ya tausasa wa ƙananan masoya, fama ya gabi bil akabiru, babu wani babba da ya isa ya zo nan gurin. Tarwihan lahum min bagadatul waridi, saboda kowa ya san kowa, wariqan li da'fi maqamihim, da tausasawa saboda ba su isa ba. An yi azim buka'un mu'aninahum, Ubangiji zai dinga rarrashin su saboda kukansu da shishikansu, ana rarrashin su. Amma sauran ba haka ba ne. Lisu ubatin ma ya rauna min tajalli, saboda wahalan abin da suke gani na tajalli. Kaga wannan shine. Wa amma nabiyuna, amma zai nisa karatun kuma za mu tsaya nan. Kai kai, to Allah mun gode maka.
Mun samu ma'arifa na da.
Na'am, na'am. Kai Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Gaskiya karatu yayi, Allah yayi, yayi, yayi.
Ya yi wallahi, mu ma fahimci inda aka
To haka ne. Wato da wannan ne ake samun ƙarin ma'arifa. Gaskiya ne. Wa kun mustafidan kulli yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbaha fil buhuril fawaidi. Wa kun mustafidan kulli yawmin ziyadatan, kullum mutum ya nemi ilimi, ya nemi fahimta min al-ilmi. Me ka ƙara yau akan jiya? Me ka ƙara gobe akan yau? Me ka ƙara haka? In dai babu ba abin da kake ganewa baka ƙara, to gaskiya
Akwai matsala.
yanzu za mu shiga tashin kiyaman ka gane abubuwan. Amma wallahi na fahimci wasu abubuwa. Wannan kuma fahimtan zai ƙara buɗuwa, domin daga wannan fahimtan za ka gane. Yanzu dai duk babba in ya zo ya zauna, ai a gaban babba, ai wani in kai ma yaron tsawa zai maka faɗa, ba za ka yi magana ba. Yaran da suke gabanka in ka musu, in musamman yana ji da su, ka yi tsawa, ka yi kuskure. Ba ka yi ladabi ba, ba ka yi ladabi ba. To haka fa muke a gaban Allah. Tun da ba mu kai annaba ba, kaga sai mu shiga gurin da ƙarfi mu yawaita zikiri, saboda ba za mu zamo annabawa ba, to amma za mu zamo 'yan lele.
Haka yake. Bismillah.
Shi ne za mu zama 'yan lele. To kuma hakan shi ne.
Allah ka taimake mu. Allah ya ba mu ilimi albarka. Allah ya ƙara mana fahimta.
Kashe zan kira ka.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadar midar al-azim. Salatan tamlau al-azala wal abad az-zamana wa makana madrubatin fi kulli adadin bi adad ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil fatiha. Kai Shehu Tijjani, alhamdulillah.